Amma kuma muka ɓata da safe, ba ta hana da daddare a hau tebur ɗaya mu ci abinci. Yanzu ma an samu saɓani, kuma Allah ne ke kawo saɓani. Kuma cikin hukuncin Ubangiji, a ƙarƙashin jagoranci mai girma gwamnan jihar Kano, ya zauna da su. Kuma zuciya ɗaya muka zauna da su. Za mu ci.
Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, kuma a tabbatar da cewa wannan saƙon ya dire, ya je ƙasa, don babu wani amfani a ce mu muna zaman lafiya da junanmu, amma a can ƙasa mutane suna ta rigingimu tsakaninsu.